Maraici, maraici. Gashi ta yi gaskiya amma ta rashi na gaskiya. Gashi ta yi juriya amma ta sha tsamagiya. Ko ina gida gida in ta je a ba ta nakiya. Gidan aro take na ta ne duniya. Ita ce marainiya wacce dai ta saba juriya. Wayyo marainiya, Allah sarki marainiya. Maraici, maraici, maraici. Maraici, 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 maraici. Maraici, maraici, maraici.
Sannu Talle. Allah ya baki lafiya dan arzikin manzon Allah. Sannu. Wannan jarabawa da Allah ya miki, Ubangiji Allah ya baki ikon haye ta. Allah ya tashi ka faɗa. Jummai! Jummai!
Na'am.
Na ce zo ki wa yarinyar nan fifita, ni kuma in yaso sai na fita waje in nemo mata magani.
Ba zan iya ba.
Ye?
Ƙwarai.
Allah
Ya kiyaye.
Haba Jummai. Ba kya ganin a halin da take ciki?
To ina ruwana? Na gani a halin da take ciki. Sai me?
Kai, kai. Jummai, rashin imanin ki kullum da ƙara ta'azzara yake. Anya Jummai kina so ki gama da duniya lafiya?
Kai, sai ka ɗauko imaninka ka bani. Kuma lafiya Allah zan gama duniya lafiya. Dan baka isa kai min baki ba wallahi, ƙarya ne.
To yanzu rashin imani ne wannan? Jummai, ban da abinki. Kinga, ki haƙuri dan Allah, ki haƙuri. Dan Allah ki haƙuri, zo ki mata fifitar.
Malam, fifita fa kai ta kama. Ni fa babu abin da ya dame ni da kake gani na nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa amarya ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida. To, ni zan fita. Ba wani abin da kike buƙata in zo miki da shi?
Babu.
Allah a tunadi, tunadi ki.
To duk abin da kaga ya dace da ni kuma ya kwanta maka ka kawo min.
Allah da shi kenan. Yawwa to sai na dawo.
To shikenan sai ka dawo.
Yawwa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum assalam.
Talle?
Na'am baba.
Ah, alhamdulillah.
Sannu da zuwa.
Jiki ya ƙara yin kyau. Sannu ko?
Yauwa baba, sannu da zuwa.
Ya jikin naki?
Da sauƙi.
To Allah ya ƙara afuwa. Yawwa. Ga wannan. Tsire ne na sayo miki. Saboda ki ɗan tada komaɗa.
To baba.
Allah ya miki albarka. Allah ya ƙara lafiya.
Amin, na gode.
Yawwa. Sannu kin ji? Allah ya miki albarka. Allah ya miki lafiya.
Ah, kai mutum.
Wai Ka shiga rububi.
An tashi lafiya? Kai, kai dai bari wallahi na gaya maka ai ba zama wallahi ka gama yanzu sori nake wai kasuwa zan tafi wallahi. Wallahi na gaya maka.
To ai an yi maka uzuri. Ko ba komai yanzu ai ledar cefane ya hau kanka.
Wallahi wai an ɗora maka ya aure.
Lallai kuwa. To Allah shige mana gaba.
Amin.
Ni ma zan je in karɓi facin keke na ne, daga nan kuma gona zan wuce.
To shikenan, a dawo lafiya.
To amin.
Sai ka dawo.
Amin.
Yawwa.
Sai mun haɗu kenan.
To shikenan ba damuwa.
To ai kai ɗin ne ma gaba ɗaya ba a ganin ka. Dan ma majalisan ka daina zuwa kwata-kwata.
To ba damuwa abokina, ina dawowa zan kullo da yardar Allah da na dawo.
Shikenan, Allah ya kawo ka.
Yawwa, saduwa Allah ya sa.
A da lafiya.
Yawwa.
Wai ba.
Na'am inna.
Ban ce ki ɗaga wa ko ƙafa ba a cikin gidan nan. Idan ta ce miki kule, ki ce cas. Kin gane ko?
Ni dama ina ai ba raga mata nake yi ba wallahi. Kin ga yadda nake masa a cikin gidan nan kuwa wallahi da wasu ne da tuni sun yi tunanin korata.
Ai da baki haka ba, sai in ce ba daga cikin Jummai kika fito ba, kuma ba nonon Jummai kika sha ba. Amma tun da kika fito daga ciki na kuwa ban ce ki raga wa kowa ba. Na gaya miki ba daga kafa.
Insha Allahu inna.
To shikenan, Allah ya ba mu alheri, ni na tafi.
Amin inna, to ki kai da gida.
Gida ya.
Ni ne ma zan ɗauka. Tare da in fara tattaɓa gidan nan.
Malam, ni fa na kasa gane wannan al'amari.
Me fa?
Akan maganar yarinyar nan, yau fa satin ta biyu kenan a gidan nan. Ba ta girki sai dai a siyo a kawo mata a bata ta ci?
To, ai ni ina ganin ba abin da zaki damu ranki ba ne wannan. Shi yaga zai iya.
Gaskiya bai dace ba ne. Duk mace ta gari yana da kyau ta yi wa mijinta girki don ta samu lada. Yaya za a ce yarinya ba za ta taɓa yin girki ba sai dai a kawo ta ci?
Kika sani ko shine baya buƙatar ta masa abincin?
A'a, babu zancen baya buƙata. Ai kowane ɗa namiji yana buƙatar matar shi ta mishi girki. Shi kansa ya san ai bai dace ba.
To ni dai ba abin zance a nan. Kuma kowa ɗaya da ba zafi bakinsa.
Gaskiya ni ban lamunta ba. Ba zan zuba ido in kalli wannan abun ba. Gaskiya ni zan ɗau mataki.
Shikenan, kin ga zaki iya ne.
Shikenan yarinyar nan ta zama sangartacciya a gidan nan shafaffiya da mai? Komai sai dai a yi mata? To wallahi ba za ta saku ba.
To ai wataƙila ko haka ya zaɓa wa kansa shi yake so ta yi masa. Amma ni babu abin da zan ce a cikin wannan al'amari.
To, wallahi abokina kaji matsalata. Wannan matsalar wallahi ina gaya maka ita ce dalilin da yasa kaga har yanzu nan na kasa gayyatar ka wallahi zuwa ɗakin matana wallahi.
Amma gaskiya abokina kana cikin tashin hankali. Kana cikin tashin hankali sosai domin ka rasa wani jigo daga cikin jin daɗin aure gaskiya.
Wato Ɗahiru, wallahi wannan takaici da shi nake kwana da shi nake tashi. Wallahi ina gaya.
To ni dai ba abin da zan ce da kai illa ka ci gaba da haƙuri da kuma addu'a. Don fa wannan abin da ka gan shi Allah ne fa ya ɗora maka. Kuma ba wani abin da zan iya ce maka illa dai ka ci gaba da haƙurin da.
To Ɗahiru, ina da wani abin da ya fi haƙurin ne?
Babu.
Ai bani da wani abin da ya fi haƙurin da addu'a. Babu. Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi. Ubangiji Allah ya yi mana wannan matsala. Inna, wallahi inna ina cikin wani matsala wallahi. Dan wallahi inna wannan matsala da ita nake kwana da ita nake tashi. Wallahi na rasa yadda zan yi.
To ina ruwana? Me na a ciki? Na ruwana? Kai ka gani ka ce ka ji ka gani kana so. To na me za ka zo ka gaya min damuwarka? Can ku je ku ƙarata.
Wallahi inna wannan matsalar na rasa yadda zan yi kuma kullum sai ƙara ci gaba take.
Wai me ban gaya maka ba? A san da nake gaya maka, ka makance, ka rufe ido ka ce ka ji ka gani hakan kake so. Yanzu kuma shine da ka ga matsaloli shine ka lallaɓa ka zo wurina? To wannan ba damuwa ta ba ne. Sai ka je can ku ƙarata yanzun nan ka fara gani kaɗan ne.
Inna ni wallahi ban san matsalar nan za ta zama haka ba. Shi yasa ban san lamarin nan zai kasance haka ba. Ki yi haƙuri.
Shikenan na ji. Tashi ka tafi. Kai, kai, wannan al'amari ya ishe ni haka. Yarinyar nan gaba ɗaya ta sangarce sai ka ce ba 'yar karkara ba. Wannan al'amari ya ishe ni haka. Dole ne in ɗau mataki a kai.
Wallahi gaba ɗaya rayuwata babu wani sauran hutu, kullum a cikin wahala nake da bauta.
Talle, Haƙuri zaki, tun ba yau ba nake jaddada miki wannan magana. Haƙuri zaki, kin san kowane bawa fa da yadda Allah ya tsara masa rayuwarsa.
Amma dai sanin kanki ne Zulai, ba a yi min adalci. Kullum fa a cikin bauta nake, sai ka ce wata baiwar da aka je kasuwa aka siyo saboda da Allah.
To ya zaki? Ba faki da wani abun da zaki talle, duk wannan zuciyan da kike yi bai taso ba. Haƙuri zaki, dan Allah ki danna zuciyanki. Insha Allahu zaki ga ƙarshen wannan matsala. Ki yi haƙuri.
To, Allah Ubangiji ya nuna min ƙarshen abin nan da raina da lafiyata.
Amin. Insha Allah wata rana sai kin yi dariya.
Yanzu kina ganin akwai ranar da ta zo ni ma na yi murna kamar yadda duk sauran mata suke yi?
Insha Allah ki da addu'a.
Suwaiba. Suwaiba. Suwaiba.
Wai lafiya?
Au, lafiya kuma kike cewa? Ko baki gane ni ba ne?
A na gane ki. To ke ɗin ce tsakar ranar nan kin zo kina wani ƙwaƙƙwasa ɗaki suwai ba suwai ba, na ɗauka ma wani abin ne.
Yanzu har fitsara taki ta kai haka? Ba shakka. Dama ke ai ba 'yar arziki ba ce.
Ni kin ga zan koma fa na kwanta.
Ke dakata. Dama fa mu ba so muke yi ba aka yi auren nan. Saboda haka wannan gidan ba gidan da zaki sake ki je ki koma ki kwanta ba ne, bari in gaya miki. In ma rashin kunya da fitsara aka yi miki tarbiya a gidanku na fitsara, to ni wallahi ba zan lamunci da wannan abun ba. Sangartacciya, shafaffiya da mai, mara kunya, fitsararriya. Yanda kika shigo haka zaki koma. Bari in gaya miki. Wannan in ba halin ɗan yau ba, wannan mace ce da har za a aure ta, wadda bata san darajar kowa ba bare da kiman mutane.
Inna?
Na'am, ina jin ki.
Kin ji yadda muka yi da ita. Babu irin cin mutuncin da bata yi min ba.
Ita Talatin? Yanzu ita tana gidan tana zaune?
Tana gidan kuma har barazana take wai akan idan ban canza halina ba sai ma na bar gidan.
Wai ita Talatu ita bata san ba a taron jimmai ba? Da ta tari jimmai gwara ta je ta tari dab da tifa da kanta su bi ta kanta? Bata san jimmai ba kenan ko?
Ina ba wannan ba, ni tashin hankali na ma yanzu shi ɗin gaba ɗaya ya canza min, yadda yake da ba haka yake yanzu ba.
Shi ma da kansa? To shi kenan. Kwantar da hankalinki. Yanzu ki tashi ki koma gida kafin wannan masifaffen uban naki ya zo. Ai da ni yake zance, sai dai ni in ban ci sunan jimman nan ba. Wallahi zama kuma daram, tunda ita ma ba gidan uwarta ba ne ba kuma gidan ubanta ba ne. Tashi ke ma ki koma.
To shikenan inna.
Je ki. Ai ni ba na yaji. Kuma ni ba a koro ni wallahi a gidan miji. Kishiya kuma na rantse da Allah ban mai da ita komai ba wallahi, illa illa mai da ita mene zan ce ma tumatir. Haka na mai da ita a cikin kayan miya.
Ke daga ina ke?
Daga gidanmu nake.
To waye baki izinin fita daga gidan nan?
Ni na bawa kaina.
Oke, kika ba mu kanki izinin fita daga gidan nan? To wallahi na rantsi da girman Allah, duk ran da na sake zuwa gidan nan tadda baki a gidan nan, wallahi tallahi a bakin aurenki. Eh, a bakin aurenki wallahi duk ran da na sake dawowa gidan nan ban same ki a cikin gidan nan ba, wallahi sai sunanki ya tashi da kan mata aure ya koma bazawara.
Eh?
Kwarai kuwa. Ko baki ji ni ba? Me ke damun ki?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a, san da zuwa. Zo mana ga guri ki zauna.
Ba zama ne ya kawo ni ba Talatu.
To. Bismillah, bari in gyara zamata.
Ke Talatu. Ki saurara ki ji. Wai ke kamar ke za ki tsaya ki dinga wasu wai ba gori. Uwarta masifaffiya ce, uwarta bala'ayya ce, ko? Ita uwarta mai mugun alkaba'i ce.
Wai ni Talatin?
Ƙwarai da gaske, Suwai ba za ta miki ƙarya ne? Ai baki isa Suwai ba ta miki ƙarya ba wallahi. Na ce ƙarya za ta miki ita Suwai ba? Ke Talatin.
Ke bari in gaya miki dakata Jummai. Shiru shiru ba tsoro ba ne, gudun magana ne. Bari in gaya miki, ba za ki zo har gidana ki ci min mutunci ba wallahi. Ba ki isa ba wallahi. Bari in gaya miki.
Gidanki?
Ƙwarai kuwa.
Gidanki ko gidansu? Za ki ce min gidanki. Ai nan ba gidanki ba ne, gidansu za ki ce. Saurara ki ji Talatu. Babu abin da ban sani ba fa naki. A tafin hannu na kike. Komai naki na sani.
A hannuna kike. Ke haka uwar mijinki ta miki? Eh? Kar ki manta fa ina da labarin wandon uban mijinki da kika sata kika je kika siyar kika sai kosai. Ko ba haka bane?
Hey! Hey, alhamdulillah, ni wandan uwar mijina na ɗauka na sayar ko? To bari in gaya miki gara ni, ba na bin boka, ba na bin ƴar subu. Ke ba ki da aiki daga bin boka sai ƴar subu da wulaƙanta ƴaƴan mutane da tozarta ƴaƴan mutane da cin amana. Me kike da shi wanda wannan? Mugun hali? Mugun hali irin naki? Ni lahira ta nake nema. Alhamdulillah. Ki dubi irin halayenki sannan ki dubi nawa halin. Kowa ya sani lahira ta nake da ke ku haka zaki je ki karata sai ɗan ya goye ki cap a baya haka zai je dire ki a ƙofar jahannama.
Talle, ina Jummai?
Na'am baba. Wallahi ni ma da na dawo daga ɗiban ruwa ban tarar da kowa a gidan ba.
To ina ta tafi?
Wallahi ban sani ba baba.
Ki sani ba ko? To shikenan, tashi je ki. Je ki. Malama, daga ina kike? Daga ina kike? Daga ina kike?
Wannan wace irin tambaya ce haka? Daga unguwa nake.
Unguwa wa kika tambaya? Da izinin wa kika je unguwa? Ki sani ba ko? To shikenan, tashi je ki. Je ki. Malama, daga ina kike? Daga ina kike? Daga ina kike?
Wannan wace irin tambaya ce haka? Daga unguwa nake.
Unguwa wa kika tambaya? Da izinin wa kika je unguwa?
Kai malam, dakata. Wai kai malam sai ka ƙure ni?
Au, ƙure ki nayi? To bari ki ji Jummai. Idan ba ki gyara halinki ba wallahi za ki sha mamaki. Za ki sha mamaki wallahi.
Zan mamakin ba kawai.
Heye? Wato ma na ƙure ki. Addini yana nuna mace ta bi umarnin miji, ke kina mini kashedi, kina nuna ni, kina min tawaye.
Kai,
Ina jin ka.
gaskiya akwai matsala. Kuma ba laifin kowa ba ne, laifin ka ne.
Wato abokina, na sani wallahi. To amma wallahi ba yanda na iya ne kawai.
Saboda ka san me? Tun farko kai ka ba da ƙofa kuma ka zo ka toshe ta. Saboda haka ba fa ƙaramin tashin hankali ba ne fa.
Haka ne. To amma abokina, menene mafita?
To, akwai mafita.
Ina sauraron ka, ina sauraron ka.
Ai mafitar ƙwaya ɗaya ce, shine ka koma ka gyara abin da ka ɓata a baya. Kuma kai ma ka sani. Shine.
Hajiya, ni a ina wannan matsala take?
Ni kaina Hajiya ban san inda matsalar nan ta bullo ba.
A'a. To yanzu ko kin tabbatar kin yi abubuwan da boka ya gaya mana?
Babu abin da ban yi ba Lami. Duk abin da i gaya mani sai da na yi.
To na gano inda matsalar take.
A ina matsalar take?
Koma za mu yi gurin boka. Ai ba ƙasa za mu yi a gwiwa ba.
Allah?
Koma za mu yi.
Gaskiya ne, sai dai mu yi haka ɗin kawai.
Eh, haka za mu yi.
Amma in ba haka muka yi ba gaskiya kan.
A'a, mu koma.
Kamar yadda na ci gaba da yi muku bayani, kamar yadda na faɗa muku cewar wannan mata ba a zaune take ba. Dukkan irin abubuwan da muke ƙullawa a wannan guri, ita ma zuwa take tana warwarewa, tana ba mu matsala. Kuma wannan yaro da na kuke labari a kansa, ita ta mallake shi, ta asirce shi, dukkan wani abu da kuka sani ta riga ta gama da shi.
Ko da na shi. Me abin yi, boka?
Abin yi shine idan muka ci gaba akwai haɗari a
Ai daman ba za ka tsaya.
Hatsari kuma?
ƙwarai kuwa.
Wani irin hatsari? Zo ki ji. Boka, yanda na san ka, na san ka fi ƙarfinta. Boka mai gani ha hanji.
A ci gaba,
Za mu dawo.
a ɗora.
To, na amince.
Za mu dawo.
To, ko da ba ku dawo ba, mu za mu ci gaba da buga aiki.
Eh, mun fi son haka. A ci gaba da aiki kawai ka girgita mai zaman lafiya.
Shi. Yau.
Tashi ya kai ku gida.
To.
Ya kai mu gida. Shi ya kai mu gida. Na fi son ya.
To. To.
Ba laifi. To yanzu ke daga cikin wannan bayani da kika yi mun, ya kike son ayi?
Malam, ni auren ne kwata-kwata ba na so a yi shi.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, wannan harka akwai ɓoyayyen lamari a cikin wannan harkar auren. Lalle.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu malam, me abin yi? Ni ba son auren nan nake yi ba.
Ah, to ko ba kya so, ga dukkan dai alamu auren nan sai fa abin da hali yi. Domin ga dukkan alamu an ɗauko shi gadan-gadan kuma za a yi shi. Sai dai kuma mu sani ba abin da Allah zai nan gaba. Saboda haka maganin wani abu guda ɗaya ne. Ki miƙa lamarin ki gurin Ubangiji. Domin ya ce duk wanda ya dogara da shi ya isar masa. A ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya kiyaye sharri da musifin da suke cikinsa, Allah ya kau da shi. Idan wannan aure zai zama alkhairi gare ki da shi mijinki, to Allah kai kafin mu sani, Allah ka tabbatar da shi. Idan kuma da matsala a cikinsa, Allah kafi mu sani, Allah kai maganin wannan abu tun kafin abin ya nisa. Amma shawarar da zan baki, ya zama wajibi ki riƙa addu'a cikin dare. Saboda Allah yana son mutumin da zai tashi tsakar dare yana ibada, yana kuma roƙonsa zai biya masa buƙatarsa. Haka ya faɗa. Ni kuma daga nan in Allah ya so da zan iya ƙoƙari in ga cewa wato na roƙi Ubangiji duk wani sharrin da yake ciki Allah ya kau da shi. Abin da ya sa ba zan hana aure ba bisa ƙa'ida ta addinin Musulunci, duk namiji in yana da iko zai iya ƙara aure yayi, ba laifi ba ne. Sai dai in zai zama haɗari da fitina, to shi mutum ya sani.
Ai dama abin da ake gudun hatsarin da yake ciki ake gudu. In ba haka ba, inda da zaman lafiya ai sai a yi shi.
In Allah ya so ya yarda, ki mai da lamarin ki gurin Ubangiji.
Malam, ka ji abin da ya faru.
Na ji, amma ai wannan ai ba abin ku daga hankalinku ba ne. Amma ni abin da nake so in tabbatar miki, wannan ba wani abu ne wanda hankalinku zai tashi ba. Duk wanda ya dogara ga Allah, to ina gaya miki ba wani ɗan adam da ya isa ya tashi. Ina mai baku shawarar a ci gaba da wannan du'a'in da ake yi, kar a tsaya. Idan Allah ya so da babu wani mutum da zai zo wato ya shiga tsakaninku ya fasa ku, babu. Kuma ni ɗin ma daga nan, kamar yadda na gaya miki wancan karan, zan ci gaba da taimaka muku da du'a'i in Allah ya so ya yarda. Amma lalle kar ki ji komai, babu wani abu a cikin wannan harka. In Allah ya yarda Allah zai tsare ta insha Allah.
Shikenan malam.
A yi haƙuri, ba abin da zai faru, ba komai. A'a ba.
Allah ya sa mu dace.
Ai ba abin damuwa. Insha Allah.
Ko na samu in ɗan yi wani kaye. Me zan gani? Kai, babawo, menene haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma yanzu kai riƙar taka hatta kai ka je ka shawo giyarka ka shigo min gidan nan?
Giya kuma hajiya?
To me ka sha?
Ai ba giya na sha ba.
Me ka sha to? Gashi nan kana malali, kana tangaɗi, kana nema ka afko kaina.
Farau farau ne.
To. Kai, babawo, bari in gaya maka ka ji, ba zai yiwu ba ka ringa shawo giya kana tahowa gidan nan. Ba zai, a'a, kun ga yau na shiga uku. Neman faɗo min kake, babawo. To bari babanka i dawo.
Kinga ni ma nan gidan ubana ne. Babu wanda ya isa hana ni abin da na ga dama cikin gidan nan.
Shi sa za ka shigo giya, ka shawo giya ka taho gidan, to bari uban naka i dawo. Idan ya zo uban naka ni zan kai.
Uban na
Au, ai, a wannan ɗan ina, wannan doke ni zai.
Aikin banza kai. Ko yan sa ido su sama ido ba su baka rayuwarka ba. Wannan wace irin rayuwa ce?
Ya shige min ɗaki.
Yanzu ina amfanin irin wannan? Wai yanzu mutum da matarsa, amma ba za a dafa abinci a bashi ba, sai dai ya fito waje ya siya.
Na ai komai lokaci ne.
Kuma wannan bai zama abin damuwa ba, ai haƙuri ne.
Wani irin ba abin damuwa ba ne. Wannan ba fa'ida ba ne. In dai kana da kima da daraja, ya kamata a ce matarka ta dafa abinci ta ka maka. A mutunce ka ci, ba ka fita waje ka siyo ka bata ba.
Ni na zan so dai in ga ranar da zaki daina min wannan gori.
Kana mamaki? Ai babu ranar da zan daina ma gori. Idan har ka ga na daina ma gori, to abinci matarka ta dafa ta fito da ita daga ɗakinta ta zo ta ajiye ma, sannan ma ni zan san ma kai ka cika namijin. Yanzu ai baka cikin maza, tunda abinci fitowa kake siyowa, baka da kima da daraja a gun matarka da za ta dafa abinci ta kawo ma.
Ba damuwa yanzu, insha Allah lokaci na nan zuwa.
Na ga wannan lokacin, ni ka gani ina da abin yi.
Haba, damin yau daban na gobe daban, ni fa ba zan iya fa, gaskiya na gaji.
To, kin gaji ko? To shikenan. Yayi kyau. Ke, soya ba je ki ɗauki bokicin can ki zuba mu ruwa.
Ba zan iya ba. Wai ka ga malam, duk magana ka in ka taso a cikin gidan nan sai ka dinga je ki min kaza, je ki min kaza, akan wani dalili? Ba ka so ka ga ina huta? To ba zan ba.
Kar ki gaya min magana banza da wofi. Nan kin zo huta ne? To idan hutu kike so, ki tafi gidanku. Amma matuƙar kina nan, tilas ki bi umarni na kuma ki min abin da nake so. Ba ki da hankali ne? Kin san abin da ke faɗi kuwa?
To saboda ina zama ka sai aka ce na zama baiwa, wannan ai rashin adalci ne.
Ke barin ga miki soya ba.
Gaskiya ba zan ba.
Wallahi na gaji da wannan iskancin naki. Kina ji ko? Idan ba za ki gyara halinki ba, wallahi zan ci miki mutunci, zan ɓata miki rai wallahi. Me yake so da ni ne? Kin rena ne? Ba ki da hankali ne? Ki je ki zuba mu ruwan wanka yanzu. Idan ba ka ba, wallahi sai na ci mutuncinki a gidan, sai na ɓata miki rai wallahi. Me yake damun ki?
To sai dai duk abin da zai faru a cikin gidan nan ya faru, amma ba zan ba.
Kai, Babau, Babau. Me yake damun ka ne haka? Eh? Yanzu dan Allah ba za ka ji duk abubuwan da ake gaya maka ba? Duniyan nan ta ishi kowa riga da wando in gaya maka.
Yi haƙuri, kuskure ne.
Wannan shashancin da kake shine kuskure? Eh? To bari ka ji. Wallahi tallahi wata rana za ka rasa mafaɗi wanda zai gaya maka ji. Wata rana za ka ga bana duniya. Ya dai rage naka, ni dai na dai gaya ma. Allah ya shirye ka.
Kawai mutum ya zo ya warware ka da faɗa. A cikin gari ma akan hanya salon jama'a jibi kawai su rena ka. Haba da Allah. Yawa ne fa. Yawa ne a gurin.
Gaskiya Lawan, al'amarin ka fa sai addu'a. Gaskiya.
Wallahi, wallahi abokina, sai yanzu nake da na sanin auren wannan yarinya. Wallahi ina.
A'a, ai ba haka za ka ce ba. Dan yanzu bai kamata ka yi gaggawan da na sani ba. Abin da ya kamata yanzu kawai ka yi shine mu jira mu ga lokacin da Allah zai sa ko za ta dawo kan hanya. Shine kawai.
Lahiru, menene amfanin auren da ba kwanci hankali da walwala a cikinsa?
A'a, to ya za ka yi? Tunda haka Allah ya ɗora maka, ya za ka yi?
Kai, kai cuna.
Allah ya daidaita. Allah ya daidaita.
Kin ji dai shawarar da na yanke, amma me kika gani akai?
Anya kina ganin zai yiwu?
Me zai hana? Na yi ma wanda ya fi wannan barantana wannan?
To gaskiya in kika min haka ni kin gama min komai. Saboda kin riga kin kawar da tunanin babawo, ki raba ni da sharrinsa. Ni da ma tsoro na Allah, tsoro na makircin wannan ɗan
To, haba Lami, menene abin tsoro? Menene abin tsoro? Ke kin riga kin sani, ke ke ce fa, ni ma ni ce fa.
ɗan zamani.
Aha, to idan su 'ya'yan zamani ne, mu ma tsofaffin zamani ne.
Allah ko?
Allah kuwa.
To shi Allah ko?
Allah kuwa. Hey!
Can kika kawo min da hankalinsa, mu kuma yi mu je mu ta kulle kullen da za mu yi a nan kin ga kenan.
A'a. Ke dai kawai a rufe kashi a ci tuwo. Kai ne fa kace fa ka gaji da ganin ta haka ba ta yi aure ba. Yanzu a wannan zamanin har mutum ya samu mashinshini ya zo ya ce yana son shi zai aure shi? Ka ce wani a'a, to wa yake zuwa gurin ta zance?
To Jummai, bari in gaya miki, da ta auri wannan ɗan giyar Gwara ta zauna a haka har abada ba ta yi aure ba wallahi.
Oho, ina ruwa na, ku ta shafa, bai shafan ba.
To ba za ta aure shi ba. Kina dawo.
Yanzu Lami, kina ganin wannan shawara taki mai yiwuwa ce kuwa?
Malam, me zai hana? Babu abin da zai hana malam, kai ka fi so a bar shi a haka yana ta gari ba a mai aure ba.
To ai ni gani ne duk faɗin garin nan. Ban ga mutumin da zai ɗauki ƴarsa ya aura ba babu ba.
A'a ba malam, a yi dai hakan ka gani, in Allah ya sa abin da muke nufi aka yi a dace, to wallahi sai kaga kamar ma bai taɓa yi ba.
Ni kaina na fi so in ga ya nutsu. Ya yi aure ya samu zuri'a kamar yadda kowa yake samu.
To ni ma haka na gani, mu dai gwada ka je ka neman masa auren wannan yarinya. Ai mun riga mun yi magana da uwarta. Kuma Allah ya sa aka yi, wallahi akwai wanda suka fi babawo shashanci. Kuma ana masa aure sai kaga shine tafarkin yi.
Shikenan. Zan gwada.
Ka gwada malam.
Zan gwada.
Wa Allah ya taimaka.
Zan gwada.
Ai abin dace ne. Ai sa'a shi kenan. Guda dubu nawa ne suke wanda suke fi babawo ma shashanci.
Wato Malam Jibrin, ka san dai abin da yake tafi da ni. Ba zan ɓoye maka komai ba game da yaron nan ba.
To, haka ne, amma ko da a ce ma Babawo mutumin arziki ne, ba zan iya yi masa alƙawarin auren Talla ba sai in na ji daga bakinta.
Don wannan da wannan. Amma me zai hana kan tuntuɓi ita yarinyar ka ji daga bakinta? Ko?
To, amma fa abin da kamar wahala, gurguwa da auren nesa, ba na jin za ta amince da shi.
Malam Jibrin, ni da kai ya kamata mu yi jihadin nan. Mu ceto halin da yaron nan yake ciki. Wataƙila ta dalilin auren yarinyar nan sai ga ya shiryu.
Kaɗan da ikon Allah. Abin ba wuya a wajen Allah, amma dai ina ƙara jaddada ma. Ni fa ba zan matsa mata ba, abin da ta ga dama ta yanke hukunci ta faɗa, to fa a kansa za a zauna.
To shikenan. Allah ya sa. Ina sauraron ka.
Allah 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 ya sauwaƙe.
Amin amin.
Wato, ina tunanin rayuwar nan da ake ciki. Kullum al'amari taɓa lalacewa yake ƙara yi, al'umma suna shiga cikin wani hali. Wannan wani irin al'amari ne muka shiga ne.
Ya za mu yi?
Sai dai mu ta addu'a Allah ka mana sauƙi da rangwame.
Haka Allah yake al'amarinsa, idan ka ga na wani sai ka ga naka ba komai ba ne.
Gaskiya ne. To amma fa wallahi ya kamata mu koma ga Allah. Dama Allah ya ce in mun bar shi to fa shi ma fa zai bar mu. Wa iyazu billahi, to in ya bar mu fa abu ya lalace.
Gaskiya ne, sai dai mu ce Allah ya kyauta.
Amin. Allah ka mana rangwame.
Amin amin.
Allah ka ganar da mu.
Amin.
Addu'a da muke yi, Ubangiji Allah amsa na addu'a mu.
Amin, Allah ya shige mana gaba.
Amin. Wai ta ina ran ne ban gan shi ba ne gaba ɗaya.
Ya fita.
Ya fita?
Mm.
Tun saboda ya fita bai dawo ba kenan?
Allah bai dawo ba.
Allah ya sauke.
To, Talle, kin ji abin da za a yi. Menene ra'ayinki akan wannan abu? Baki ce da ni komai ba.
Na amince baba.
Ye?
Na amince.
Kin amince ki auri ɗan giya?
Kin ji abin da na faɗa miki ko? Saura idan ya tambaye ki, ya ce kina san shi, ki ce ba kya san shi, wallahi sai ne ƙasa ƙasa da ki. Kuma idan malam ya zo ya tambaye ki, saura ki kwashe duk abin da muka yi da ni da ki, ki gaya masa. Wallahi tallahi in ki gaya masa, sai ne ƙasa ƙasa da ke a cikin gidan nan, kuma sai kin bar cikin gidan nan wallahi.
Ƙwarai kuwa na amince.
Ƙalau ke kuwa?
Lafiya ta ƙalau baba.
Anya kai ban yadda ba. Akwai abin da ke damun ki.
Wai malam, wannan wace irin magana ce? Yarinyar nan ta ce ta amince. Me na jin ƙwaƙwaf ne ni?
Ke, dakata da Allah. Ba da ke nake magana ba. Kar ki samun baki. Talle.
Na'am.
Gaya mu yi mun bayani. Wani ne ya tilasta ke tilasta miki? Idan akwai wanda ya tilasta miki, gaya mun.
Ni da kaina na amince, babu wanda ya tilasta min. Sai dai ina neman wata alfarma a wajenka.
Ai ni kina burge na Hajjaju. Wato inda nake son ki aminiyata.
Wai in gaya miki ne, kin san yadda kike birge ni, yanda kika yi luka luka, kika yi luka luka, sai da kika canja yarinyar na ra'ayi.
Yo ke Lami, ta ce ba za ta yi ba mana. Sai ni mata niƙa, in gaya miki niƙa ta zan yi a cikin gidan nan. Wallahi.
Ni fa gaba ɗaya na tsorata da ke, ai na yi saranda har na jinjina.
To mu na wasa ne?
Gwari ta ba da magani
an sha an mutu. Ai, an gaya miki. Ke dai bari. Akwai sauran wata magana.
Ai ni dama ba na son ki raga mata.
Tukunna sai mun ƙara zama.
Ba dai ya ce ya je ya gani ba.
I.
Ya kwaso miki ita.
Haka yake.
Ka saki mata kisan mummuke ki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai yanzu abokina, wai da gaske kake ko wasa kake?
Wai wani irin maganan wasa? A halin da ake ciki ma fa maganan auren ya karatu fa.
To ya aka yi haka?
To ni ma ai ban sani ba.
Kai. Amma gaskiya abokina, duk wanda ya ba da shawarar wannan auren gaskiya an cuci yarinyar nan wallahi.
Yo, cuta na nawa kuma? Ai sai dai kawai Allah ya saka mata. Kawai abinci ne kenan.
Ah, Babawo, dalilin da ya sa na kira ka ba wani abu ne. Illa in daɗa jan kunnenka akan sabon rayuwar da aka shiga yanzu.
Haka ne.
Wato wannan yarinya da aka ɗauka aka baka, ba wai halinka ne yasa aka baka ita ba. Martaba ta aka duba da kamala ta aka ɗauki yarinyar nan aka baka. Saboda haka ya zama dole a kanka ka kula dukkan wasu hakkokinta da ya rataya a wuyanka.
Insha Allah zan kula.
To, ba wai za ka kula da baki ba, ka aiwatar da shi a aiwace. Idan ka cuci baiwa Allah nan, Allah na kallon ka, Allah zai saka mata. Ka ji abin da na gaya ma?
To.
Ka kula.
Za a kula.
Allah ya ba ku zaman lafiya.
Amin amin.
Allah ya ba ku zaman lafiya.
Amin amin. Na gode.
Yawwa.
Ya na zo gunki ne ba kya nuna farin ciki da zuwa na.
Yanzu kai abin da kai kayi daidai kenan.
To me na yi?
Ka rasa yadda za ka zo waje na zance ƙofar gidan surukanka sai a bige.
To me ruwana? Ke ni fa kin ga in za ki so ni kawai ki so ni a haka, ni harka ta ba munafurci ba ɓoye-ɓoye a ciki. A haka ma 'yan mata nawa ne suke so na na ce ba na son su.
A haka?
Ki ma gode wa Allah ma da na zo na ce ma ina son ki ma.
Kai cona, kai cona. Ni talla na shiga uku, wani irin ibtila'i nake gani a rayuwata.
Ke idan ba ki dinga gaya min baƙaƙen maganganu za mu daina soyayyar nan, ba ki dinga faranta min raina ba sai dai ki gaya min baƙar magana.
Allah ya baka haƙuri, ka yi haƙuri.
Na haƙura, ai ke tawa ce ba komai.
Haba dan Allah, amma gaskiya ba a miki adalci ba. Wannan ai zalunci ne.
Ke wallahi biki ji ba ranar, ji ne kaman watan mutuwata ne ya kama.
Ki yi haƙuri. Allah yana sane da ke kuma na tabbata Allah ba zai bari ki tozarta ba. Ki yi haƙuri.
Kin san wani abu ne? Ni da a ce na da nagarta da kyan hali, wallahi ko ba shi da inda zai sani ko, da hankali na ba zai tashi ba.
To ke Talle, ai dama rashin ingancin shine abun gudu.
Gaskiya.
Amma ki yi haƙuri, na tabbata Allah yana tare da ke. Insha Allahu Allah ba zai bari ki tozarta ba. Ki yi haƙuri.
To ya zan yi? Ubangiji Allah ya ƙara ba wa zuciyata haƙuri. Dole in jure, ya na iya.
Amin. Allah ya kawo miki ɗoki.
Amin ya Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu duk samarin garin nan, yanzu duk samarin garin nan, duk matasan da suke garin nan a rasa wanda za a bata sai ɗan giya?
Wallahi dai inna, kowa a garin nan yana jinjina wannan lamarin wallahi.
Gaskiya duk wanda ya yi wannan abun, duk wanda ya sa ƙarfi aka yi wannan abun, wallahi azzalumi ne, bai mata adalci ba.
Gaskiya dai wallahi ba a kyauta mata ba.
Ai duk kai ka jawo, duk kai ka ja mata wannan abu. Yanzu da ka aure ta, da bata faɗa cikin wannan hatsarin ba.
Gaskiya ne wallahi. Ni kaina na san da ita na aura wallahi da ban shiga wannan halin da nake ciki yanzu.
Kaɗan ka gani ma, yanzu tukunna ma, yanzu aka fara. Ba dai matsala ba, yanzu ka fara shiga.
Lami, abin da nake so da ke jibin nan, kin ga wancan ɗakin da kike tara kayan nan? Ki kwashe duka kayan da yake ciki, Babawo zai zauna a ciki.
Malam Babawo kuma? Ya za a ka kawo Babawo kusa da mu yana niƙe mu malam?
To ina kike so ya je?
A'a malam. Ga gida can ƙarami, Mai kyau da kake zuba abincin dabbobi, ba sai su je can su ƙara cin shirman su ba na ƙuruciya.
Haka ne. Yadda ke so haka za a yi. Kin zo da shawara mai kyau.
Yawwa malam. Ai sai reni ya shiga tsakanin mu, sirkan zamani in ka ƙaƙaba su a kusa da mu ai kenan ya su gallabe mu. Wallahi can ku su je su ta shirman su ba abin da ya sha maka kai.
Shikenan, shikenan.
A Talle, na fuskanci kamar ba a san ranki za a yi auren nan ba. Amma me isa tun farko da na faɗa miki maganar auren nan ba ki gaya min gaskiya ba? Baba ba na son sa. Kin ga na sani, amma sai kika rufe ni kika shiru.
Ba wai so ne ba na yi ba, baba.
To, me dalilin da isa kullum kullum kike a cikin damuwa?
Baba, ina tunanin yadda rayuwata za ta kasance idan na bar hannunka. Ban san a wane irin hali zan tsinci kaina ba. Shi ne dalili.
Talle, ita rayuwar da ke ganta, komai ke gani kaddara ce daga Allah. Ba ni ba, kowaye, ko ma waye, annabi ya fi shi. To shine ya yi mana nasiha da a yi haƙuri. To ki ringa saka haƙuri a ranki, kina yin addu'a. Ni ma zan taya ki addu'a, Ubangiji Allah ya sa wannan aure da za a yi ya zama hutu a gare ki.
Amin baba.
Yawwa, kuma bayan nan mijinki idan an yi auren nan, ki yi masa biyayya sau da ƙafa. Ki bi shi yana yi bari na bari. Kuma ki tsayar da addininki sosai. Duk da na san cewa ke ba mai wasa ce akan addini ba. Amma dai ki zage dantse ki ƙara wa daɓanki makuba ko ya yi ƙarfi. Saboda ita addu'a da addini suna maganin kowane irin baƙin ciki. Da haka Allah ya miki albarka.
Amin baba, na gode.
Allah ya miki albarka.
Na gode baba.
Amma don Allah don Annabi ki cire wannan damuwar. Ba na so in ganki ba kya walwala. Ki riƙa walwala, nan gidanku ne. Duk duniya baki da gidan da ya fi nan. Ni babanki ne ni. Malam Ila Allah ji kansa, Allah ya masa rahama. Da ni da shi tare aka yi mana shayi, kuma tare muka girma, tare aka yi mana aure har Allah ya karɓi rayuwarsa. Saboda haka kar ki raba ɗaya biyu.
To baba, na gode.
Yawwa.
Allah ya ƙara girma kuma insha Allahu zan bi umarninka kamar yadda ka ce. Na gode.
Allah ya mana jagora, ki kuma Allah ya miki albarka.
Amin baba. Na gode.
Allah ya miki albarka.
Amin baba.
Allah ya miki albarka. Tashi ki je gidan su Malam Sa'idu, ki ce masa ɗaurin auren nan ya gabato sati mai zuwa.
To shi kenan.
Yawwa.
A tashi lafiya.
Maza ki je da kanki sai kin gaishe shi fa.
To shi kenan.
Ki shiga ki gaishe min da Hajiya Delar.
Amarya kenan. Gashi har mun je mun yi sallah, mun yi addu'a mun dawo, amma har yanzu kanki a ƙasa yake. Ko rawar fuskar ta kike mun ne?
Ba rawar ta nake yi ma ba.
To ai ya kamata ki buɗe wannan kyakkyawar fuskar taki in ɗan ganta ko? Yawwa, ko ke fa? Kin san yau ranar farin ciki ne a gare mu, babbar rana a gare mu gaba ɗaya. Kin ga yau kuma daga ni sai ke. Saboda haka ya kamata mu huta, mu ji daɗin mu, mu wataya.
Bakinsa kamar zai zuba yau.
Kana nufin ka ce an daɗe ba a haɗu ba?
An daɗe ba haɗu ba. Irin ta small baby ne.
Yawwa. To gashi, gwana, riƙe da hannunki. Wannan duk naki ne ke na siyowa gaba ɗaya. Yanzu sai mu ci tare ko?
Gwan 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 gwan.
Babawo. Babawo. Inna lillahi. Babawo. Yanzu daga yin auren haka koma shan giyar ka?
Ke, uban wa ya ce miki giya na sha?
Kamar ya ba giya ka sha ba, gashi nan kana wani giya kana ta tangaɗi ka can ba giya ka sha ba?
Ba giya na sha ba, farau-farau na sha.
Farau farau. Wannan shine farau farau? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin masifa nake gani a rayuwata?
Ke? Ba ki hankali. Kike kira min masifa a cikin gidana.
La ilaha
Daga yau sai yau kar na ƙara ji kin ambaci wannan kalmar. Kin ji ko?
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam.
Wallahi tallahi bari in gaya miki. Tun da kika rufe min ƙofa, wallahi gobe na ɗau mummunan mataki a kai.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Wallahi ki ƙara kulle min ƙofa a cikin gidan ki gani. Tunda baki da mutunci.
Dan Allah ka yi Dan Allah ka yi haƙuri baba.
Ba ke mara kunya ba? Zan koya miki hankali a cikin gidan nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi tallahi daga rana ita ki kuskure ki ƙara kulle min ƙofa a cikin gidan nan.
Na shiga uku na.
Sai na miki wanda ya fi wannan. Ke so ba? Ke me ke damun ki ne? Wace irin mutuniyar banza ce ki wai? Eh to wallahi ƙarya kike, wallahi baki sabo wallahi.
To ai sai kai duk abin da kaga za ka iya.
Ni ke gaya ma in yi abin da abin da na ga zan iya?
Eh, na faɗa maka. Eh.
Ni ke gaya ma wannan magana?
Eh.
Mutuniyar banza, mutuniyar wofi. Billahi na rantsi da Allah na mare ki.
Ka mare ni?
Kuma daga yau wallahi tallahi ba zan sake raga miki ba.
Ka mare ni? To wallahi tun da ka mare ni sai ka ga abin da zai biyo baya.
Wallahi na daina saurara miki. Wallahi daga yau na daina saurara miki. Zaki da rashin mutunci da riƙa miki a gidan nan. Sha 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 kawai, mutuniyar banza kawai. Baki da hankali ko kire na mutane ko? Eh? Mutuniyar banza mara mutunci. Sha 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 kawai. Ha! To wallahi na daina saurara miki daga yau a gidan nan. Wallahi tallahi zaki ga kuma abin da zai faru.
Jummai, wato yarinya nan fa yau satin ta biyu kenan ban ji kina zancen zaki je ki dan ganta ba.
Na. Ne. Ba ruwana malam, ba za ni ba. Malam, in riƙa zuwa gidanta a ce zan kashe mata aure?
A kashe aure?
Eh.
Shikenan daga ziyara duba lafiya ake ciki sai a ce zaki kashe aure.
To ai malam yanzu bari ka ji. Ba dabba ake kiwo ba, mutum ake kiwo malam. Yanzu idan na fiye zirga-zirga a gidanta sai a ce ga ta can za ta je ta kashe mata aure. Haka kawai.
To haka ne, ko da dai yanzu an ce mutum ake kiwo ba dabba ba. Amma dai ita waccan da ke zuwa gida kina ganin ta, me isa ba a ce za ki kashe mata auren ba?
To ai malam kai ma bakinka ya faɗa ba za ka haɗa ai da waccan da waccan ba, ko ba haka ba?
To
Kaga ita waccan ɗan babban gida ta aura.
haka
Ita kuma fa.
haka abin yake?
Ƙwarai da gaske.
Wato ita wannan dan ke kika haife ta, wannan kuma ba ke kika haife ta ba.
Ya bakinka ma ya ce. Hmm?
Jummai, wato ina tsorace miki ranar da alhakin marainiya zai kama ki.
Malam.
Muna lahira muna shan walima aljanna, ke kuma kina wani guri kina shan wajima. Wallahi, wallahi.
Kaga malam ka
To, a'a, ba nan zaki shiga ba. Can zaki je ɗakin ku ki share shi, tas ki gyara ki zaman ki. Na ji kuma zuwan da dawowar.
Sannu baba.
Sannu. Malam.
Jummai.
Kamar ya naci kana cewa ta je ta shiga cikin ɗaki ta je ta share.
Yo to wannan yarinyar me ba a sani ba nata. Kin ga mai unguwa ya zo yi min bayani. Liman ya zo yi min bayani. Mutanen gari sun min bayani. Dukan yau dukan gobe ga yunwa ga duka. Haba.
Shine ka je ka ɗauko ta?
Ba zan ɗauko ta ba? Kashe ta za a yi?
Yanzu yarinya tana zaune a cikin gidan mijinta, ka ƙyale ta mana a gidan mijinta zauna saboda Allah. Kai ake duka?
Oh.
Ko kuma wannan waccan ake duka?
A'a, tunda ba soyayya ba ce yarki ba. Wannan tallace ƴata. Shikenan sai a barta a kashe ta tunda ba ke kika haife ta ba.
To shikenan, kai haife ta.
Eh, a nan gidan su nan zama dam a nan gidan.
Yawa ba kai na za ta zauna ba.
Eh.
Je ki share ɗakin ki je ki zauna wuce.
Ki je ki zauna tsakanin ni da ke kuma aga waye waye babba waye a gidan waye magidancin waye kuma shugaba jagora a nan gidan.
Za ta wuce. Kaman yaya?
Ni ce jagora.
Je ki gyara, gyara.
In kai ne jagora, ni ma ni ce jagoran cikin gidan. Je ki share, ki je ki zauna.
To Jummai, ka shaidinki. Billahi lazi ka shaidinki na gaya miki.
Ina jin ka.
Wannan yarinya abin da ya faru a baya kada in ga maimacin sa.
To,
In kuma na gani na gaya miki zaki fuskanci ɓacin rai.
haka ne.
Zaki fuskanci ɓacin rai na gaya miki.
Ta kuma da za ta zo ta kuma haddasa mana jaraba a cikin gida da bala'i?
Ba wani hassadawa yarinya tunda a gidan mijinta ana kirɓarta ana dukanta dukan yau gobe.
Yi mana.
Na jibi daban, na gata daban, na cita daban.
To a nan cikin gidan nan ma bai ƙare ba.
Dukanta zaki yi?
Warai da gaske sai ka ƙara lissafa.
Sha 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 kenan. In ba sha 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 ba zai dafa raƙumi shayi.
Sannu da zuwa.
Matsiyacin banza, matsiyacin wofi.
Mana kada haka.
Wannan sha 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 mana.
Wa?
He he da Allah da Nabi ai haƙuri ka la ilaha illallah. Amma wallahi yaran na raina mu wayo wallahi. Babawo.
Babawo.
Eh wai da Allah da Nabi ai haƙuri wai talle ta koma ɗakin ta. Nace ba za ta koma ba, ta ki ta koma.
Haba malam. Yaya za a iya zo biko ka ce ba za ta koma ba?
To ni na yi masa kace kace na ya gashi na ce ba za ta koma ba.
To,
Eh ni ne na ce ba za ta koma ba.
ai shi kenan, tunda zamanta da kake gani a nan gida ya fi shi kenan.
Eh a nan za ta zauna, na ga kuma wanda zai sata ta koma ɗin.
Ai ni kina burge ni Hajjaju. Wato inda nake son ki aminiyata. Wai in gaya miki ne kin san yadda kike burge ni, yanda kika yi luka luka kika yi luka luka sai da kika canja yarinyar na ra'ayi.
A'a, yoke Lami, ta ce ba za ta yi ba mana. Sai ni mata niƙa in gaya miki niƙa ta zan yi a cikin gidan nan, wallahi.
Ni fa gaba ɗaya na tsorata da ke, ai na yi saranda har na jinjina aminiyata.
To mu na wasa ne?
Gwari ta ba da magani an sha an mutu.
Ma a sha an mutu? Ai, an gaya miki, ke dai bari. Akwai sauran wata magana tukuna sai mun ƙara zama.
Ai ni dama bana son ki raga mata. Ba dai ya ce ya je ya gani ba, ya kwaso miki ita, muka saki mata kisan mummike ki.
Eh, haka yake.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai yanzu abokina, wai da gaske kake ko wasa kake dan Allah?
Wai wani irin maganan wasa? A halin da ake ciki ma fa maganan auren ya ƙarato fa.
To ya aka yi haka?
To, ni ma ai ban sani ba.
Kai. Amma gaskiya abokina, duk wanda ya ba da shawarar wannan auren gaskiya an cuci yarinyar nan wallahi.
To yo cuta na nawa kuma? Ai sai dai kawai Allah ya saka mata. Kawai abin cewa kenan.
Babawo, dalilin da ya sa na kira ka ba wani abu ba ne. Illa in daɗa jan kunnenka akan sabon rayuwar da aka shiga yanzu.
Haka ne.
Wato wannan yarinya da aka ɗauka aka baka, ba wai halinka ne yasa aka baka ita ba. Martaba ta aka duba da kamala ta aka ɗauki yarinyar nan aka baka. Saboda haka ya zama dole a kanka ka kula dukkan wasu hakkokinta da yake rayata a wuyanka.
Insha Allah zan.
To, ba wai za ka kula da baki ba, ka aiwatar da shi a aiwace. Idan ka cuci baiwa Allah nan, Allah na kallon ka, Allah zai saka mata. Ka ji abin da na gaya ma.
To, za a kula.
Ka kula. Allah ya ba ku zaman lafiya. Allah ya ba ku zaman lafiya.
Na gode. Ya na zo gunki ne ba kya nuna farin ciki da zuwa na.
Yanzu kai abin da kai kayi daidai kenan?
To me na yi?
Ka rasa yadda za ka zo waje na zance ƙofar gidan surukanka sai a bige?
To me ruwana? Ke ni fa kin ga in za ki so ni kawai ki so ni a haka, ni harka ta ba munafurci ba ɓoye ɓoye a ciki. A haka ma 'yan mata nawa ne suke so na na ce ba na so.
A haka?
Ki ma gode wa Allah ma da na zo na ce ma ina son ki ma.
Kai cona, kai cona. Ni talla na shiga uku, wani irin ibtila'i nake gani a rayuwata.
Ke idan ba ki dinga gaya min baƙaƙen maganganu za mu daina soyayyar nan ba ki dinga faranta min raina wai sai dai ki gaya min baƙar magana.
Allah ya baka haƙuri, ka yi haƙuri.
Na haƙura, ai ke tawa ce ba komai.
Haba dan Allah, amma gaskiya ba a miki adalci ba. Wannan ai zalunci ne.
Ke wallahi biki ji ba ranar, ji ne kaman watan mutuwata ne ya kama.
Ki yi haƙuri. Allah yana sane da ke kuma na tabbata Allah ba zai bari ki tozarta ba. Ki yi haƙuri.
Kin san wani abu ne? Ni da a ce yana da nagarta da kyan hali, wallahi ko ba shi da inda zai sani ko, da hankalina ba zai tashi ba.
To ke Talle, ai dama rashin ingancin shine abun gudu.
Gaskiya.
Amma ki yi haƙuri, na tabbata Allah yana tare da ke. Insha Allahu Allah ba zai bari ki tozarta ba. Ki yi haƙuri.
To ya zan yi? Ubangiji Allah ya ƙara ba wa zuciyata haƙuri. Dole in jure, ya na iya.
Amin. Allah ya kawo miki ɗauki.
Amin ya Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu duk samarin garin nan, yanzu duk samarin garin nan, duk matasan da suke garin nan a rasa wanda za a bata sai ɗan giya?
Wallahi dai inna kowa a garin nan yana jinjina wannan lamarin wallahi.
Gaskiya duk wanda ya yi wannan abun, duk wanda ya sa ƙarfi aka yi wannan abun, wallahi azzalumi ne, bai mata adalci ba.
Gaskiya dai wallahi ba a kyauta mata ba.
Ai duk kai ka jawo, duk kai ka ja mata wannan abun. Yanzu da ka aure ta, da bata faɗa cikin wannan hatsarin ba.
Gaskiya ne wallahi. Ni kaina na san da ita na aura wallahi da ban shiga wannan halin da nake ciki yanzu.
Kaɗan ka gani ma, yanzu tukunna ma, yanzu aka fara. Ba dai matsala ba, yanzu ka fara shiga.
Lami, abin da nake so da ke jibin nan, kin ga wancan ɗakin da kike tara kayan nan? Ki kwashe duka kayan da yake ciki, Babawo zai zauna a ciki.
Malam Babawo kuma? Ya za a yi ka kawo Babawo kusa da mu ya nanike mu malam?
To ina kike so ya je?
A'a malam. Ga gida can ƙarami mai kyau da kake zuba abincin dabbobi, ba sai su je can su ƙara shirmansu ba na ƙuruciya?
Haka ne. Yadda kike so haka za a yi. Kin zo da shawara mai kyau.
Yawwa malam. Na ai sai reni ya shiga tsakanin mu, sirkan zamani in ka ƙaƙaba su a kusa da mu ai kenan su gallabe mu. Wallahi can ku su je su ta shirman su ba abin da ya sha maka kai.
Shikenan, shikenan.
A Talle, na fuskanci kamar ba a san ranki za a yi auren nan ba. Amma me isa tun farko da na faɗa miki maganar auren nan ba ki gaya min gaskiya ba? Baba ba na son sa. Kin ga na sani, amma sai kika rufe ni kika shiru.
Ba wai so ne ba na yi ba baba.
To, me dalilin da isa kullum kullum kike a cikin damuwa?
Baba, ina tunanin yadda rayuwata za ta kasance idan na bar hannunka. Ban san a wane irin hali zan tsinci kaina ba. Shi ne dalili.
Talle, ita rayuwar da ke ganta, komai ke gani kaddara ce daga Allah. Ba ni ba, kowaye, ko ma waye, annabi ya fi shi. To shine ya yi mana nasiha da a yi haƙuri. To ki ringa saka haƙuri a ranki, kina yin addu'a. Ni ma zan taya ki addu'a, Ubangiji Allah ya sa wannan aure da za a yi ya zama hutu a gare ki.
Amin baba.
Yawwa, kuma bayan nan mijinki idan an yi auren nan, ki yi masa biyayya sau da ƙafa. Ki bi shi yana yi bari na bari. Kuma ki tsayar da addininki sosai. Duk da na san cewa ke ba mai wasa ce akan addini ba. Amma dai ki zage dantse ki ƙara wa daɓanki makuba ko yayi ƙarfi. Saboda ita addu'a da addini suna maganin kowane irin baƙin ciki. Da haka Allah ya miki albarka.
Amin baba, na gode.
Allah ya miki albarka.
Na gode baba.
Amma don Allah don Annabi ki cire wannan damuwar. Ba na so in ganki ba kya walwala. Ki riƙa walwala, nan gidanku ne. Duk duniya baki da gidan da ya fi nan. Ni babanki ne ni. Malam Ila Allah ji kansa, Allah ya masa rahama. Da ni da shi tare aka yi mana shayi, kuma tare muka girma, tare aka yi mana aure har Allah ya karɓi rayuwarsa. Saboda haka kar ki raba ɗaya biyu.
To baba, na gode.
Yawwa.
Allah ya ƙara girma kuma insha Allahu zan bi umarninka kamar yadda ka ce. Na gode.
Allah ya mana jagora, ki kuma Allah ya miki albarka.
Amin. Na gode.
Allah ya miki albarka.
Amin baba.
Allah ya miki albarka. Tashi ki je gidan su Malam Sa'idu, ki ce masa ɗaurin auren nan ya gabato sati mai zuwa.
To shi kenan.
Yawwa.
A tashi lafiya.
Maza ki je da kanki sai kin gaishe shi fa.
To shi kenan.
Ki shiga ki gaishe min da Hajiya Delar.
Amarya kenan. Gashi har mun je mun yi sallah, mun yi addu'a mun dawo amma har yanzu kanki a ƙasa yake. Ko rawar fuskar ta kike mun ne?
Ba rawar ta nake yi ma ba.
To ai ya kamata ki buɗe min wannan kyakkyawar fuskar taki in ɗan ganta ko? Yawwa, ko ke fa? Kin san yau ranar farin ciki ne a gare mu, babbar rana a gare mu gaba ɗaya. Kin ga yau kuma daga ni sai ke. Saboda haka ya kamata mu huta, mu ji daɗin mu, mu wataya.
Bakinka kamar zai dinga yau.
Kana nufin ka ce an daɗe ba a haɗu ba?
An daɗe ba haɗu. Irin ta small baby ne.
Yawwa. To gashi, gwana, riƙe da hannunki. Wannan duk naki ne ke na siyowa gaba ɗaya. Yanzu sai mu ci tare ko?
Gwan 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 gwan. Gwan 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 gwan.
Babawo. Babawo. Inna lillahi. Babawo. Yanzu daga yin auren haka koma shan giyar ka?
Ke, uban wa ya ce miki giya na sha?
Kamar ya ba giya ka sha ba, gashi nan kana warin giya kana ta tangaɗi ka ce ba giya ka sha ba?
Ba giya na sha ba, farau-farau na sha.
Farau farau. Wannan shine farau farau? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin masifa nake gani a rayuwata?
Ke, ba ki da hankali. Kike kira min masifa a cikin gidana. Daga yau sai yau kar na ƙara ji kin ambaci wannan kalmar. Kin ji ko?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi tallahi bari in gaya miki. Tun da kika rufe min ƙofa, wallahi gobe na ɗau mummunan mataki a kai.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Wallahi ki ƙara kulle min ƙofa a cikin gidan ki. Tunda baki da mutunci.
Dan Allah ka yi haƙuri, Baba.
Ba ke mara kunya ba? Zan koya miki hankali a cikin gidan. Wallahi tallahi daga rana ita ki kuskura ki ƙara kulle min ƙofa a cikin gidan nan, sai na miki wanda ya fi wannan. Ke me ke damun ki ne? Wace irin mutuniyar banza ce ke wai? Eh, to wallahi ƙarya kike, wallahi baki isa ba wallahi.
To ai sai kai duk abin da kaga za Eh, na faɗa Eh.
Ni ke gaya ma in duk abin da na ga zan yi. Ni ke gaya ma wannan magana? Mutuniyar banza, mutuniyar wofi. Billahi na rantsi da Allah na mare ki. Kuma daga yau wallahi tallahi ba zan sake raga miki ba.
To wallahi tun da ka mare ni sai kaga abin da zai biyo baya.
Wallahi na daina saurara miki. Wallahi daga yau na daina saurara miki. Zaki da rashin mutunci da riƙa miki a gidan nan. Sha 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 kawai, mutuniyar banza kawai. Baki da hankali ko ki rena mutane ko? Eh? Mutuniyar banza mara mutunci. Sha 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 kawai. Ha! To wallahi na daina saurara miki daga yau a gidan nan. Wallahi tallahi zaki ga kuma abin da zai faru.
Jummai.
Na'am.
Wato yarinya nan fa yau satin ta biyu kenan ban ji kina zancen zaki je ki dan ganta ba.
Ne. Ba ruwana malam, ba za ni ba. Malam, in riƙa zuwa gidanta a ce zan kashe mata aure?
Kashe aure?
Eh.
Shikenan daga ziyara duba lafiya ake ciki sai a ce zaki kashe aure.
To ai malam yanzu bari ka ji. Ba dabba ake kiwo ba, mutum ake kiwo malam. Yanzu idan na fiye zirga-zirga a gidanta sai a ce ga ta can za ta je ta kashe mata aure. Haka kawai?
To haka ne, ko da dai yanzu an ce mutum ake kiwo ba dabba ba. Amma dai ita waccan da ke zuwa gida kina ganin ta, me isa ba a ce za ki kashe mata auren ba?
To ai malam kai ma bakinka ya faɗa, ba za ka haɗa ai da waccan da waccan ba, ko ba haka ba?
Kaga ita waccan dan babban gida ta aura.
Haka.
Ita kuma fa.
Haka abin yake?
Kwarai da gaske.
Wato ita wannan dan ke kika haife ta. Wannan kuma ba ke kika haife ta ba.
Ya bakin ka ma ya ce.
Jummai.
Malam.
Wato ina tsorace miki ranar da alhakin marainiya zai kama ki. Muna lahira muna shan walima aljanna, ke kuma kina wani guri kina shan wajima. Wallahi.
Kaga malam.
Wallahi.
Ka
Sha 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 kenan. In ba sha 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 ba zai dafa raƙumin shayi. Matsiyacin banza, matsiyacin wofi.
Malam kada.
Wannan sha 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 mana.
Wa?
Eh eh, da Allah da Nabi, ai haƙuri. Ka la ilaha illallah. Amma wallahi yaran na raina mu wai wallahi. Babawo.
Babawo.
Eh, wai da Allah da Nabi, ai haƙuri, wai talle ta koma ɗakin ta. Nace ba za ta koma ba, ta ki ta koma.
Haba malam. Yaya za a iya zo biko ka ce ba za ta koma ba?
To ni na yi masa kace-kace na ya gashi na ce ba za ta koma ba. Eh, ni ne na ce ba za ta koma ba.
Da kake gani a nan gida ya fi shi kenan.
A nan za ta zauna, na ga kuma wanda zai sa ta ta koma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni dama na san dole haka sai ta faru.
Zulai, ni ba ma dukan ne ba ni takaici ba, irin zama da yunwar da nake yi. Wallahi wata rana haka nake kwana na yini ba tare da na sa ko da lomar tuwo a bakina ba.
Amma lallai Babawo ya cika cikakken mara imani.
Wallahi na yi da na sanin amincewa da auren wannan mutum.
Kin ga, ki yi haƙuri. Bari in je in dawo, za a san yadda za a yi. Ki yi haƙuri da Allah. Ina zuwa.
To sai kin dawo.
Ke? Waye baki abinci? Magana nake miki ba?
Daga gidan mu aka kawo.
Wato kin je kin kai ƙara na gidanku kenan bana baki abinci kenan ko?
Ni ban kai ƙarar ka ba.
Yau za ki gane kuranki a cikin wannan. Ƙara ta ke je ke kai ko? Shiga ciki. Shiga ciki.
Dan Allah ka yi haƙuri,
Shiga ciki. Ba ki shiga ba? Zo nan, zo nan, zo nan, zo nan, zo nan. Wato saboda wulaƙanci da cin mutunci ina dukan ki, kina mun kuka saboda ki tara mutane, ni ki so ki tona asiri? Hakan ma bai isa ba har sai da kika fita waje saboda ki tozarta ni a cikin mutane, maƙota sun san abin da yake faruwa tsakaninmu.
Ban yi haka don na tozarta ka ba, na yi ne don nema wa kaina ɗauki. Ka yi haƙuri.
Ɗauki ko? Nan gaba zan miki dukan da ba za ma ki iya tashi ba ki fita balle har wani ya kawo miki ɗauki. Baki san waye Babawo ba ne ba. Labari na ko kike ji. Tashi ki bani guri.
Ke? Waye baki abinci? Magana nake miki ba?
Daga gidanmu aka kawo min.
Wato kin je kin kai ƙara na gidanku kenan bana baki abinci kenan ko?
Ni ban kai ƙararka ba.
Yau za ki gane kuranki a cikin wannan gida. Ƙara ta ke je ke kai ko? Shige ciki. Shige ciki.
Don Allah ka yi haƙuri, don Allah.
Shige ciki. Ba ki shiga ba? Zo nan, zo nan, zo nan, zo nan, zo nan. Wato saboda wulaƙanci da cin mutunci ina dukan ki, kina mun kuka saboda ki tara mutane, ni ki so ki tona asiri? Hakan ma bai isa ba har sai da kika fita waje saboda ki tozarta ni a cikin mutane, maƙota sun san abin da yake faruwa tsakaninmu?
Ban yi haka don na tozarta ka ba, na yi ne don nema wa kaina ɗauki. Ka yi haƙuri.
Ɗauki ko? Nan gaba zan miki dukan da ba za ma ki iya tashi ba ki fita balle har wani ya kawo miki ɗauki. Ba ki san waye Babawo ba ne ba. Labari na ko kike ji. Tashi ki bani guri.
Sannu da zuwa baba.
Yawa sannu.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Ina gajiya?
Talle?
Na'am baba.
Wai me yasa miki ne? Lafiya kuwa?
Babu komai.
Ba komai. Amma duk kika ci cuɗe haka kika ci kurkuɗe wannan ɓoye hannu da ke me a ciki?
Daga bacci na tashi ne shi yasa kuma na buge ne da ƙofa ban gani ba ɗazu.
Anya Talle ba abin da ke ɓoye mun. Ba kya ɓoye mun komai.
Ba komai.
To, shi kenan. Dama zuwa ne na duba lafiyar ku. Mai gidan nake ce ko lafiya?
Lafiya lau wallahi.
Ba dai komai.
Ba komai.
Ba matsala.
Ba komai.
To alhamdulillah. Ni ma na ji daɗin haka. Bari in zo in koma. Ni kenan. Karɓi, karɓi ko omo kya saya.
To an gode baba.
Yawwa. Ki gaishe min da mai gidan naki.
An gode. Zai ji a gaida su inna.
Za su ji kyau insha Allah. Bismillah.
Gashi nan kwashe su gaba ɗaya ki wanke mun su duka kafin in dawo. Kina ji na ko?
Eh, na ji.
Kar fa a samu matsala fa. In fa na dawo na ga an samu matsala ba a wanke mun kayan nan ba. Wallahi sai ranki ya mummunan ɓaci a gidan nan.
Na ji, zan wanke.
Idan sun bushe ki nannaɗe mun su, ki kaɗe mun, ki sa mun su a cikin ɗaki.
Ka ga to ai babu sabulu.
Ai na san babun ai.
To da me zan yi wankin kuma?
Ki ɗauka a cikin kuɗin da wancan sakaran mahaifin naki ya kawo miki, ki wanke mun a ciki.
Amma na ji daɗin labarin nan wallahi. A'a.
To in gaya miki dai yanda kika san jaka haka take a gida.
Ki ce dai ta zama jaka sak a gidan.
Yo ba gwara jaka ba, me ita zai ciyar da ita dan ya san da safe zai ɗauka ya tafi ebo taki ya samu kuɗi.
Amma gogon naki bai sani ba dai ko?
Yana ɗauko zancen sai in waski in bagare da shi.
Dan Allah.
Allah ya riska ce ni. Ba zan bari ya gane ba duniya ta.
To ni yanzu kin ga, ni ba wani abu ba. Idan kina son in tabbatar da cewa haka ne mu je in gani da idona. Kawai so nake in gani.
So kike ki gani? A kwantar da hankalinki.
To mu je.
Zan kai ki ki gani.
To shi kenan.
Ai bari bari in shiga in ɗauko gyale na. In zo in kai ki ki je ki gani wa idonki.
To.
Gwara jaka in aka tafi ebo taki da ita a gona za a abin nan za a samu kuɗi.
Allah mai iko. A'a lallai.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Ina rediyo na? So ba da ke nake fa, ina rediyo na da na aje?
To magana kake min ina rediyon ka ajiya ka ba?
To amma dai ina da inda ya fi ɗakin nan ne, a cikin ɗakin nan na aje ta ai.
To tunda ka je ta ɗaki ai sai ka shiga ɗaki ka duba.
Wallahi na kusa kawo ƙarshen wannan iskancin da renin wayan naki.
Ai wallahi in dai rediyo ce sai dai ka nemi ta, amma wannan ka rasa ta har abada.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma lalle Babawo ya cika cikakken azzalumi. Shi bai baki nasa ba sannan ya hana wani ya baki? To me yake nufi kenan?
Wallahi Zulai, dan biki ga abin da ya min ba ranan nan. Wallahi kin ga irin dukan tsiyar da ya mini.
Ai ga fuskar ki nan ma har yanzu da ragowar kumburin.
Zulai, da na san haka rayuwata za ta kasance cikin matsala, da na yi addu'ar mutuwata tun kafin lokacinta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke dai Talle, haka Allah ya ɗaura miki, daga wannan jarabawar sai wannan.
Zulai, tun ina ƙuruciyata haka na taso cikin wahala har izuwa yanzu. Ban san ranar yankewarta ba.
Gaskiya ba zai yiwu ba, dole a ɗauki mataki akan wannan. Ya za a ɗauke ki tamkar wata baiwarsa?
Ke dai bari Zulai, rayuwata tana cikin wani hali.
To kina da abin da yake kenan? Ke yake zuwa har cikin gida yake hure mata kunne ko? To wallahi tallahi daga yau na ƙara ganin ki a cikin gidan nan sai na miki dukan tsiya ne miki rugu-rugu, munafuka kawai.
Eh na ji, ba zan sake zuwa gidanka ba, amma ko baka isa ka taɓa ni da ita ba.
To daga yau na ga inda ma za ki ganta ma tukunna, ko za ki ƙara ganin ta ma daga yau sai in gani.
To amma ai ba baiwa aka kawo maka ba da za ka rinka azabtar da ita haka.
Zan miki dukan tsiya fa.
Wallahi wallahi idan ka dake ta ka daki banza, amma ni ko ka taɓa ni ka taɓo kanka bala'i da masifa.
To bari in dake ke ma in ga me za a yi, in ga abin da za a yi in kina da mai tsaya miki. Ki buɗe ƙofar nan tun kafin ranki ya ɓaci. Ba ki buɗe ba ko? Ba ki buɗe ba ko? Zan da in same ki a cikin gidan nan.
Tab, dama abin da ke faruwa kenan, amma Talla ta ƙi ta gaya min.
Wallahi. Wallahi ni ma baba yanzu da ƙyar na sha, ita kuwa tana can ban ma san me zai mata ba yanzu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu ina tallan take?
Tana can, a can na baro su.
Lallai sai na ɗauka ƙwaran mataki wajen yi wa tufkan nan hanci.
Malam Jibrin.
Na'am?
Lafiya dai na kana ta faman sauri haka? Na gani kana ta faman sauri haka, na fito daga bayan gari can kuma na ganka kana sauri. Lafiya? Ai na ga ranka a ɓace.
Zuwa zan yi ɗaukar wa ‘yata fansa akan abin da ɗanka yake yi mata.
Subhanallah. Malam Jibrin, me ke faruwa haka ne?
Kaga, baka sani ba shikenan, amma dai ka san ɗanka lalatacce ne. Na gaya maka, na gaya maka, kana ce sai na aura masa ‘yan nan. To magana ta gaskiya ita ce a yi wa tufka hanci.
Malam Jibrin.
Ka jawo matarka kunne, in ba haka ba ni ba zan kai ga hukuma ba, zan ɗau abu doka a hannuna.
Haba Malam Jibrin.
Wallahi sai ina naushe ta.
Wannan magana ai ba ta kai haka ba.
Dan me? Shikenan kai gidanka bai zauna lafiya ba, ni ma nawa ɗan abin da nake ji sai an ƙara min. Ka ja mata kunne kawai, a yi wa tufka hanci.
Shikenan.
Wannan fa shine abin da zai faru.
A'a shikenan, zan mata magana. Duk da dai na san ni ma ba wani magana ta take ji sosai ba.
Kar fa wani abu.
Amma zan san abin da zai, dan Allah dan Annabi kai haƙuri.
A na ji dan Allah, amma kada wani abu ya biyo baya. Ka ga bai kenan. Ka ajiye a ranka na gaya ma wannan maganar. Na ce ai wa tufka hanci.
Shikenan za a yi.
Muddin ba ai wa tufka hanci ba, komai na iya faruwa. Ba ruwana da hukuma.
Ba ma abin da zai faru in Allah da.
Zan ɗau doka a hannuna.
A'a ni da kai ba ta kai haka ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba ki buɗe ba ko?
Wallahi ba zan buɗe ba.
Wallahi in baki buɗe ƙofar nan ba yau sai na miki illa a cikin gidan nan.
Ki buɗe ba ko?
Wallahi ba zan buɗe ba.
Wallahi in baki buɗe ba zan illata ki a gidan nan.
Babawo, ashe baka da hankali? Bana, wani abu kake haka?
Kai! Talle! Bude, buɗe talle, buɗe. Bude, buɗe talle. Haka ake aure? Haka ake aure? Ɗebo kayan ki mu tafi gida. Aure ya ƙare. Daga yau aure ya ƙare har abada ba ita ba dawowa nan gida.
Dan Allah da annabi.
Ɗebo kayanki, ɗebo kayanki.
Kai, jina, ba wanda Allah da annabi. Da can da ake gaya ma baka ji ba sai yanzu?
Wallahi baba ina son ta, dan Allah ka bashi haƙuri.
An ƙi a bashi haƙurin.
Zo mu tafi.
Talle ki yi haƙuri kin ji? Allah haɗa ki da miji na gari. Ba wanda zai naka zalunta ki ba.
Ina takalman ki? Ba takalman da ka kauce. Gafara nan.
Kaga shashayin yaro?
Sa takalman ki. Zo mu tafi. To.
Dan Allah baba ka yi haƙuri.
Kai, kai, kai. Kar ka kuskura ka taɓa min yarinya. Ba kai ba ita. Kaya ma zan turo mai afalanki a ɗiba.
Ba sai ka turo ba, ni zan sa a kawo su da kaina.
Muje, muje, muje. Muje, muje. Wannan irin bala'i ne.
Amma wallahi baba ka ban kunya. Sai ka zauna kai kaɗai ka ci gidan ai. Sakare kawai.
Wallahi in ga wanda zai zo ya ɗibi kayan nan. Wallahi tallahi kowa ina mun gare shi.
Wallahi Allah ne kawai.
Wai ka gane ina wai haka abin nan ya faru? Gaskiya Babawo ya cika cikakken mara mutunci. Yanzu duk irin haƙurin da yarinyar nan take da shi, shi bai gani ba.
Gaskiya dai wallahi ba daɗi gaskiya. Wallahi ba daɗi.
Amma ka sani ba komai ba ne ya jawo haka. Sai ganganci da rashin gata da yarinyar nan take da shi. Shi ya kawo mata haka, amma bai ci haka me zai sa a ɗaura mata aure da shi?
Ƙwarai kuwa.
Saboda an san halinsa, an san ko shi wane ne.
Ƙwarai kuwa, gaskiya. Gaskiya ne.
To, ba komai. Allah ya saka mata.
Amin amin, shine kawai wallahi.
Ba abin da zan iya ma saboda ka tashi ka bani waje.
Ka yi haƙuri.
Wani haƙuri? Da can da ake gaya ma ka ɗauka wasa ne. Eh? Wai tsaya ma tukunna. Sa'an wasan kake so ka mai da ni koya ne? Eh?
Dan Allah ka yi haƙuri. Dan Allah a taimaka a dawo min da matata. Wallahi tallahi ina son ta.
A'a ba ka son ta. Yanzu za ka tashi ka tafi ko ba ka tashi ka tafi ba? Eh? Ka tashi ka bin waje na ce. Haka shashashin yaro kawai. Da san da ake gaya ma baka je ba sai za ka ce wani a dama da ita kana son ta? An ƙi a dawo da ita ɗin.
Kai, me ya kawo ƙofar gida?
Wai na wuni.
Me ya kawo ka ƙofar gida na tambayar ka nake yi.
Na zo bikon
Me matarka ko jakarka?
matata ne. Matata dai.
To tsaya ka jin gaya ma. Ka rubuto takardarta ka kawo, ko kuma in bi matakin hukunci in kai ka kotu. Dan
Gaskiya ba zan iya sakin matata ba. Saboda ina son ta.
na dai gaya ma. Tilas ka rubuta takarda ka sallami yarinyar nan, ko kuma ƙarfin hukunci isa ka tilas ka sallame ta.
Dan Allah ka yi haƙuri. Na gane kuskure na, wallahi ba zan sake irin aikata abin da na aikata a baya ba.
To bari ka je na gaya ma. Abin da zan baka shawara, ka rubuto takardarta ka kawo mata. Idan kuma ka ƙi, za ka bata a gaban shari'a, domin babu abin da zai hana ni in saka a kotu.
Gaskiya ba zan iya sakin ta ba.
To shikenan, za ka sake ta ta ƙarfi. Kuma ina so in sake ja ma kunne, na ƙara ganin ka a nan ƙofar gidan ba tare da takarda ba, to ihun ɓarawo zan maka. Tashi ka tafi ka bani guri da Allah. Tashi ka bar min ƙofar gidana.
Hajiya Jummai, wannan fa ba abin da za mu zuba ido muna kallo ba ne.
Wallahi Lami, kaina ne gaba ɗaya ya kulle.
Hajiya Jummai, sakacinki ne.
Ni fa da ni ce wannan abin ya faru da ni da yanzu an wuce gurin.
Ba laifina ba ne. An riga an fi ƙarfina ne a kai.
Na ga alama ban mun komai a hannuna.
Ko?
Wacce shegantaka ce ba mu sani ba, kawai kura ce ta lafiya ki danƙa mun komai a hannuna ki ga aiki da cikawa. Ai duk ɗan da ya ce uwarsa ba za ta yi bacci ba, ai shi ma ba zai rintsa ba. Tun da aka taɓa mu sai an ji mu.
Wallahi gaskiya ne.
Danƙa mun komai a hannuna, ni zan aiwatar da komai. Ki kwantar da hankalinki. Ni da ni ce da tuntuni ba a wuce gurin ba. Da tuni an wuce gurin. Sakacin ki yayi yawa, amma dai ban mun komai ki ga aiki.
Ai ko zan so sanin yadda kike ji a cikin zuciyarki domin na san girman matsayin da nake da shi a rayuwarki.
Ba soyayyar zamani nake so mu yi da kai ba, rayuwa nake so mu yi da kai mara ƙarshe.
Jini ɗaya ne ke gudana a cikin jikinmu Muhsin. Ina sake gazgata haka ne daga kalamanka saboda abin da yake damuna shi kake furta a matsayin damuwa.
Ni lokacin da za a ban aure ma saura sati ɗaya tukunna na sani.
To Momi, ai ko old fashion ne.
Mai Nema.
Dan Allah kar ka yi nisa.
Waye ya isa ya nisa da ke? Ai wallahi ko a mafarki ba zan taɓa iya rayuwa babu ke.
Saboda tare aka haife ku da ita?
Ina mai baki shawara, idan har soyayya Al'amin ce a zuciyarki, ki gaggawar cire ta. Kunnuwanki su manta da sautin muryarsa, idanunki ya manta da kamanninsa, kana harshenki ya manta da mai suna Muhsin.
Ko meye fa'idar hakan?
A matsayinki na ƙawata, ba na so ya zamana kin zama a cikin jerin matan da suke zubar da hawaye akan soyayyarsa. Domin Al'amin bai san wata kalmar so ba.
A gaskiya wannan abin ya fara ba mu damuwa. Shekara da shekaru ana abu ɗaya?
Gaskiya ne.
Wai me yasa kuke ganin laifina ne? Me yasa kake ganin laifina? Wallahi da ina da iko, ko dan cin mutunci da cin fuskar da mahaifin Najwa yake, wallahi da tuni na rabu da ita.
Ba wani match. Yanzu dai kai sauri ka ƙarasa cin abincinka ka tashi mu gaba.
Salamu alaikum.
Wai dan Allah, wani irin jarababbe ne kai, mai naci, mara zuciya. Duk wani abin da za a yi maka dan ganin an raba ka da Najuwa, amma ka ƙi ji.
Da a ce mutum yana sanin ajalinsa, ina da tabbacin cewa ba za ka taɓa tunkara hanyar da ajalinka yake ba. Haka zalika, idan aka ce abu kaza ne mahaɗin rayuwarka, na tabbata duk rantsi, duk zafi sai ka nemi wannan abin domin ka rayu. Ni Najuwa ita ce mahaɗin rayuwata, kuma ba zan taɓa ragawa ba, kuma ba zan taɓa tsayawa ba har sai na mallake ta.
To ni gobarar daji ba na jin ruwa sai na cinye dokar daji kaf. Kuma haka zan yi wa soyayyarka da Najuwa.
Murucin kan dutse ne ni, ban fito ba sai da na shirya.
Tururin da ke cikin zafin wutan daji ya fi ƙarfin dutse ballantana wani muruci.
To bari ka ji, ai da na yi tunanin zamana a unguwar talakawa shi yake sa kuke sunsunan giwar da tafi ƙarfin ku. Amma sai na gane ba haka ba ne, kai ka zama kaska raɓu mai jini.
Wallahi kishiya sai dai ta ganki ta baki, ko ta shigo sai ta fita saboda kin iya girki.
Abin da nake ta faɗa maka kenan. Shi yasa kullum ban da wajen cin abinci da ya wuce nan wajen. Saboda sun iya abinci ga kuma tsafta.
A iya tunanina ka yi yadda za ka yi, ka ƙarar da basirarka wurin yadda za ka mallaki Najuwa, amma haƙanka bai cimma ruwa ba.
Amma me yasa kullum kuke maido rayuwa baya? Kin fa sani da cewa dukkaninmu darajar soyayya ce.
Mai Nema, shiri mai dogon zango da zai riƙa zuwar muku a duk ranakun Asabar da ƙarfe 8 na dare a tashar mu mai suna MSM Hausa TV da ke YouTube da kuma Altaharif TV. Mai Nema. Maza ku yi subscribing tare da danna alamar ƙararrawa a tagwayen tashoshin namu domin sanar da ku da zarar mun ɗora. Mai Nema na nan tafe.